Radiyallahu anhu, ko ƙasan Kaulaha bata gama, ƙasan Senegal nake nufi, bata gama kewayawa ba. Almajiran Shehu radiyallahu anhu a duniya gaba ɗaya a wannan lokacin ba za su cika masallacin nan ba. A tsakanin Kaula da Mauritania. Amma a wannan lokacin Shehu radiyallahu anhu ya zauna da wasu manyan jagorori na duniya a Arfa, a Mina, ina zaton Mina ko Arfa. Dukansu lokacin suna bayan Allah, amma waɗanda aka riga aka rubuta wa cewa za su zama abin da suka zama ɗin. Suka yi shawaran samar da Organization of Islamic Conference, watan ƙungiyan ƙasashen musulunci na duniya wanda ake da ita. Suka zauna su uku a Mina, suka ce su kuwa dukansu in suka sami dama, su uku kawai, in suka sami dama za su samar da wata ƙungiya wacce za ta haɗa dukkan ƙasashen musulman duniya. Kuma suka yi wa juna bai'a akan haka. Ɗayansu mutumin Sham ne. Sham a wannan lokacin ita ce ƙasar da ta haɗa Falasɗin da sauransu, watan Syria a yanzu, da Jordan da sauransu. Ɗayansu ina zaton mutumin India, Pakistan. To duka biyun nan, kowane ɗayansu ina zaton sai da ya zama ko dai shugaban ƙasa ko shugaban hukumar ƙasansa, su ragowar guda biyu ɗin. Kuma haka suka ci gaba da bibiyan juna akan matsalan assasa wannan organization, wannan mu'assasa ta haɗin kan al'umman musulmin duniya, sai da suka tabbatar ta tabbata ne. To, idan ba mu ga himmar kishin musulunci da kishin haɗuwan al'umman musulmi da yake cikin wannan ba, to ban san abin da za a yi mu gani ba. Da yin uwa, a al'umman musulmi ba abin da suke buƙata a wannan lokacin da muke ciki kaman su zo su haɗu, kaman su ƙyale ƙananan rabe-rabe da ke tsakaninsu, ƙananan saɓani da yake tsakaninsu, su haɗu su aiki tare. A almahabba a cikin sunan ƙafila ya samo asali ne daga soyayyen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a wani majalisi a wani lokaci yake cewa babu abin da za a iya buɗe zukata da shi, ba abin da za a iya isar da saƙo da shi, saƙon kuma ya saurin isa cikin halitta kamar soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So da haka ayi ƙoƙari a isar da saƙon Allah ta hanyar yaɗa soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a taƙaice wannan shine Qafilatul Mahabba.